والصلاة والسلام على الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Cikin yardan Allah maɗaukakin sarki, yau 19 ga watan Efir 2024, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam 1445. Majalisan da muke gabatarwa na goron sallah yau insha Allah shine majalisi na huɗu.
ليس هو.
Kamar yadda aka sani, yau taruwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, afwan, masallacin wato Ɗallawan Dindas, Allah kara masa lafiya, wajen da Imam Sheikh Junaid Abubakar Siddiq yake.
هو من كبار دولة.
Mun gabatar da topic wanda suke, sannan an gabatar da karatu biyu tare da zakin faida Sheikh Abul Fathi Assani Attijani, sarkin himma, wanda Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin yanzu yake cewa gaskiya ba iya zaki ya kamata a ƙara mai ba, a sake duba wani abin da za a faɗa, domin a Shehu Tijjani ana cewa himmatun menene kahiratun ko, wato himma na muridi tana da ƙarfi, wanda idan himma ta shiga gaba takan iya ɗauko abin da koda yana bayan al'arshi ne. Shine muka je irin kissan nan na Asif ibn Barkhaya, wanda Allah subhanahu wataala ya bamu labari, wanda ya ɗauko gado a cikin wasu sakanni kafin kyaftawa da bismillah. To an gabatar mana da topic wanda ya yi wa suna wato five pillars, wato ginshiƙai guda biyar wanda aka gina aƙidar wahabiyanci a duniya, wanda mun ji su tare da hujjoji masu girma, musamman abin da ya shafi janibin Allah maɗaukacin sarki da yadda ake jassama shi a mai da shi jiki, a yi tashbihinsa da ɗan adam. Wayannan aƙidu masu muni, Allah ya tsare mu. Mun ji irin miyagun kalamai wanda ake nasabtawa ga zatin shugaban halitta Annabi Muhammad, wanda aka mai da su ma su ne aƙida, in baka yarda ba ma face ma wani kalman kafirci ne ko makamancinsa, Allah ya tsare mu. Mun ji irin mummunan alaka tsakaninsu da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ji irin mummunan alaka tsakaninsu da iyalan gidan Annabi Muhammadu, musamman al-Imamu Ali alaihi salam karramallahu ta'ala wajhahu, da yadda kuma suke mu'amalantarsa da 'ya'yansa. Mun ji irin mu'amalansu da sauran musulmi ta hanyar takfir. Duka wannan munanan miyagu ne wanda Ahlus sunna na gaskiya ba zai yi shi ba. Topic ɗinmu na jiya shine tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda kakakin faida Shewul Hadi Kakaki ya gabatar game da hujjoji akan tawassuli da Annabi Muhammadu. Ma'anan tawassuli shine kamun kafa da Annabi Muhammadu. Ka yarda cewa manzon Allah shine silanka zuwa ga Allah, musuluncinka ba za ka yi ba sai na Annabi, sallanka ba za ka yi ba sai na Annabi, azuminka ba za ka yi ba sai na Annabi. Sai haka komai naka a wajen Allah ya yi maka na Annabi Muhammadu. Wannan shine muka karanta tawassuli da Annabi a masallacin Turun na Maulan Mushik Dahiru Usman Bauchi, wanda Dr. Fatu yake jagoranta na sallan Juma'a. To yau ga mu a wannan waje, yan uwa ku karkada hankulanku. An samu halartar manya-manyan bakin malamai, musamman a hannun dama na na farko akwai Sheikh Burhanuddin bin Maulana Sheikh Aminu Malam Goje, wanda Burhanuddin Rabbani, wanda ake karanta wannan aya kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ga kuma wanda yake tare da mu, wanda wato al-mu'arrafu la yu'arrafu saniyan aidan, zakin faida Sheikh Abdul Fatih As-Sani At-Tijani. Sannan ga nan kuma digital imam, wanda shine mai muhadara a yau, a Sheikh Imam Junaid Abubakar Siddiq. Sannan kuma ga manya-manyan baki, musamman Malam Liman, na ga shi ma ya hadarto. Ga ɗaya kuma daga cikin manyan bakinmu, wanda Alhaji Zalo ya iso tare da mu shi ma a wannan waje. Muna maka maraba da zuwa da dukkanin sauran 'yan uwa a gurguje. Wannan topic da za a karanta a gurguje, kowa ya karkada kunnuwansa. Topic ne wanda za a yi bahasi ne na ilimi. Mun san a wannan zamanin babu wani irin kalma da aka ɗauke shi ake shiga kasuwa da shi, ake satan mutane, ake kuma damfaransu da shi kaman ahalus sunna.
Wannan kalmar Ahlus sunnan, wasu ma sun fifita shi fiye da kalmar musulunci. Da za ka ce kai musulmi ne, idan baka ce kai Ahlus sunna ba ne, to ganinka suke yi kaman kafiri kake, domin mutuncinka banza ne, imaninka banza ne, alaka da kai a banza ne. To yau za mu ji su wane ne Ahlus sunna. Shin wanda suke da'awan cewa su ne Ahlus sunna, su ɗin ne Ahlus sunna? Shin Ahlus sunnan nan yaya asalinsa a musulunci? Shin Ahlus sunnan nan yana da sifofi? Shin kuma wane ne ya kamata ya bugi ƙirji ya ce shine Ahlus sunna? Amma tare da dalilai, ba tare da zage-zage ba, da zallan hujja. Amma kullum abin da muke ƙara faɗi, shi mara gaskiya iya bayanin gaskiya in kana yi to ji yake kawai kaman kana mai raddi. To karatunmu idan ka ji raddi ne to raddi ne, in ka ji bayani ne bayani ne. To mu buɗe zuciya da yarda da kyakkyawan fahimta insha Allah. A zan mika abin magana zuwa ga Sheikh, duk da cewa ba ni dan ci gaba da karɓan speaker ba, Sheikh Abdul Fati shi zai ci gaba da wato holding din wannan majalisi. Na'am,
tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445.
Shawwal.
Shawwal ko? Shawwal, Shawwal. A 19 ga watan Efir, watan 4, miladiya 2024. Bi iznillahi za mu ɗaura karatu kamar yadda malamai suka gabatar. Sheikh Muhammadu Nasir ya yi takdim, gabatarwa ga Sheikh Abul Fathi Asadul Faida, ga Hujjatul Islam a Sheikh Burhan, da kuma sauran manya-manyan malamai wanda suke hanya, ga Imam Malam Ibrahim, limamin wannan masallaci, ga Baba Ladan da sauran 'yan uwa duka. Kamar yadda muka sani, muhadarat sun gabata daga bakin shehunai wanda zamanin nan yake alfahari da su, shehunai wanda Allah Ubangiji ya musu kyauta na wayewa da kyauta na ilimin zamani da ilimin addini, wanda a duk yadda suka je a sassan duniya, hakika za a yi addu'a ga iyayensu. An san cewa iyayensu sun yi aiki jabbar domin kawwana su wajen su zamo irin waɗannan mutane. Fitiyatun bayyatu ala fi'ili khairin hamida subhu amrahum wal masa'u. Samari ne wanda kullum suna tabiyiti, suna kwana suna nazarce-nazarce wajen aikata aikin alkhairi, safiya da maraice yana jinjina dangane da al'amarinsu. Allah ya saka ma Sheikh Nasir da alkhairi, ya gabatar mana da muhadara a maudu'i mai matukan muhimmanci wanda aka ambaci bid'a da kashe-kashen bid'a. Sheikh Abul Fathi ya mana maudu'i mai muhimmanci akan aƙidu guda biyar da aka gini mazhaban Wahabiyya ko firƙan Wahabiyya a kai. Sannan Sheikh Muhammadu Hadi, kakakin Faida, ya yi mana maudu'i mai muhimmanci akan tawassuli da istigasa da Sayyiduna Rasulullah. Gobe kuma Sheikh Burhan insha Allah, jibi kuma Sheikh Ahmad Isa Jaja insha Allah. To amma ni da ke ni ne ɗan ƙarami, sai aka bar ni a tsaka-tsaki, la faridun wala bikirun awanun baina zalik. To Allah ya sa abin da kuka yi mana umarni shi za mu yi, faf'alu ma tu'marun. Wannan maudu'i na suwaye hakikanin Ahlus Sunnati wal Jama'a, maudu'i mai muhimmanci sosai, kuma maudu'i da yake buƙatar nazari da bahasi na ilimi mai zurfi, wanda alal haƙiƙa za a yi haƙuri da abin da za a ji, saboda maudu'i ne da karanta shi a rana ɗaya ko a awa ɗaya ba zai warkar ya ƙosar da ƙishin mai buƙatan karatu ba. Sai dai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, abin da ba a samu duka ba, ba a barin shi duka gabaki ɗaya. A taƙaice, idan an ce as-sunna, Menene as-sunna? Kafin mu je zuwa ga al-mafhumul lughawi na abin da ya shafi sunna, mun dai san sunna awwalu ma yubadiru ila zihin idan an ce sunna shine abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa ma daga cikin al-mufassirun, idan Allah Ubangiji ya ambaci alkitaba sai ya ambaci alhikimata, sukan fassara alhikimata da ma'anan sunna. Sunna ya zo a ƙur'ani a gurare 16, tsakanin mufradi da jam'i, da sunnatu da sunanu, da wanda zai zo a halin raf'a da nasba da sauransu, a gurare 16. A cikin suratul Fathi Allah Ubangiji ya ce sunnatullahi sunnatallahi allati qad khalat min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunnan Allah, za mu zo mu ji menene sunna din. A cikin suratul Isra'i Allah Ubangiji ya ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Sunnan wanda muka aiko gabaninmu na daga manzanni, gabaninka na daga manzanni. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, sunnan wanda muka aiko gabaninka na daga manzanni, ba za ka taɓa samun musanye ga sunnan mu ba. Sannan a cikin suratu Ali Imran Allah Ubangiji ya ce qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Sheikh Ahmad Jaja, maraba da zuwa. Gabaninku sunanun, sunnoni sun shuɗe, amma ku yi tafiya a doron ƙasa domin ku ga ƙarshen waɗanda suke ƙaryata manzanni. Sannan a cikin suratul Nisa'i Allah Ubangiji ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba alaikum wallahu alimun Hakim. Allah yana son ya bayyana muku, Allah yana son ya shiryar da ku sunan hanyoyi, tafarki na wanda suke gabaninku, kuma ya gafarta muku zunubanku. Allah Ubangiji masani ne, kuma Allah Ubangiji mai hikima ne. A suratul Nisa'i aya na 26. Har yanzu akwai hadisan manzon Allah da annabi ya yi amfani da kalman sunna, kaman hadisin al-Irbad ibn Sariya, wannan hadisin da mun karanta shi a nan kusa-kusa cikin arba'un hadis, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin yake cewa wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun hatta qulna ka'annaha mau'izatan muwaddi'in ya Rasulullah. Annabi ya mana wa'azi, zuciyarmu ya tsorata, idan mu ya zubar da hawaye, sai da muka ce ya Rasulullahi, ban kwana ne kam wannan wa'azin. Annabi dai a cikin wa'azin ya ce isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Ku ji ku bi, koda a ce bawa ba habashe shine ya zama shugaban ku, to ku ji ku yi mishi biyayya. A ƙarshe annabi sai ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Yace na hore ku da sunnana da sunnan khalifofi na shiryayyu, ku riƙe wannan sunnan bin nawajis, da fiƙoƙinku. Wannan kaman wato ba ana nufin riƙewa da fiƙoƙi ba ne, yana babi ne na kinaya, ma'ana ku riƙe shi da ƙarfi da sunnan kalifofi na shiryayyu. Sannan na nusace ku ga barin biɗa, sabila da duk biɗa bata ne, duk bata kuma halaka ne, duk halaka kuma wuta shine makomansa. Da kuma wani hadisi na Abu Sa'idin al-Khudri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum hazwal qazzati bil qazza. Da ku bi sanan, wasu sun ce sunna daga sanan ne, sanan shine majra, gurin da abu yake gudana. Da ku bi hanyar wanda suke gabaninku hazwal qazzati bil qazza, ɗani bayan ɗani, hatta law dakalu juhura dubbin lattaba'tumuhu, da su shiga ramun damo sai kun bi su. Sahabbai sai suka ce al yahudu wan nasara, kana nufin yahudu da nasara? Annabi ya ce faman, in ba su ba suwa? To wannan idan an ce sunna ya zo a Ƙur'ani a gurare 16 daban-daban da kuma ma'anoni daban-daban. Idan kuma a hadisan manzon Allah ne ma ya zo a gurare daban-daban. Amma shi kalman ahlus sunnati wal jama'a, wannan sunan haka Babu shi a zamanin manzon Allah. Allah bai kira mu da ahlus sunna ba. Abinda Allah ya kira mu da shi shine sunan musulmai. Wannan sunan na muslimuna shine Allah Ubangiji. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Musulmai shine abin da Allah Ubangiji ya ambace mu da shi. Shi suna ne wanda shi kansa in za mu ɗauki mafhumin da wasu suke ɗaukan kowace bidi'a, to shi kansa sunan ƙirƙiransa aka yi, bidi'a ne wannan suna ɗin. Amma za mu zo mu ji bayanin yaya aka yi aka samar da sunan, kuma su wane ne ainihin wanda sunan yake intiba'i a kansu. To idan an ce suna a lugha, wannan ɗaliban lugha duk sun sani, ba abu ne wanda yake bukatan ta'arifi ba. Shine hanya, shine wato tafarki, shine lawali. Wannan fulatanci ne lawali ko? Shine gwadabe, hanya ƙwaya ɗaya, shine abin da ake nufi da sunna. Saboda haka idan ka ce sunna, ka ce ɗariƙa, duk ma'anansu ɗaya ne. Da sunna da ɗariƙa duk ma'anansu ɗaya ne, ma'ana mutaradifai ne, ko da ba su zamanto a ainihin wato magza na ma'anansu ɗaya ba, amma suna da taraduf. Kamar yadda ko ɗariƙan idan aka ce ɗariƙatu, ma'anansa ya bambanta da ɗariƙu. Ɗariƙatu yana nufin hanya ma'anawiyi gairu mahsus, hanya na ma'ana wanda ba a gani. Kamar ka ce wa mutum ka ba hanyar shirya, kaga ba wani hanya ka ce masa ya biyo ya tattaka wannan hanyar ba. Idan an ce kuma ɗariƙu shine hanya, shi ɗariƙatu jam'insa turuq, shi kuma ɗariƙu babu wannan ta'ul marbuɗa ɗin, jam'insa shine ɗara'iq, shine hanya wanda ake bi da ƙafa. Wasu sun faɗi haka cikin wato zaɓo ma'anoni na abin da ya shafi tariƙu da tariƙatu. To sunna dai ala ayyi hali shine hanya wanda idan za mu bi mafhumi na sunna, za mu samu malamai daga cikin wanda suka yi ta'arifi sun ambace shi da at-tariqatu wasira, hanya da kuma tafarki. Kuma wata kunu bi ma'ana at-tariqatul masluka, takan zamo da ma'anan hanya wanda aka shiga wannan hanyar, ake kan wannan hanyar. Al-maslukatu fi din, a addini, wal misalul muttaba, da kuma wani misal na abin da ake bin sa. To anan idan an ce mujarradin sunna, ba wai yana nufin dole sai abin da ya dace da yardan Allah da yardan manzan Allah ba. Zai iya zama wa sunnan shaidan, zai iya zamantowa sunnan boka, zai iya zamantowa sunnan 'yan kasuwa, zai iya zamantowa sunnan mafarauta, sunnan masunta. Sunna dai shine duk wani manhaj, wani hanya wanda ake bin wannan hanyar, kai kuma ka zo kana iktifa'in ƙoƙarin bin wannan hanya. Wannan shine sunna bi mafhumihi lughawi. Kamar yadda zamu ga mai Mukhtaru Sihah da yake bayani akan abin da ya shafi kalimomin larabci a ƙarƙashin harafu sin da ya zo zai yi ta'arifin sunna, haka ya yi ta'arifinsa wannan yadda muka faɗa a ɗariƙatu wasira, ko wa takunu bi ma'anar tariqal masluka fi dini wal misalul muttaba. Haka kuma al-Imam al-Qurtubi mai Aljami'u li ahkamil Qur'an, ƙarƙashin wannan aya na qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibina, da yazo haka yayi bayani, yace lallai as-sunna ita ce at-tariqatul masluka, ko ita ce at-tariqatu was-sira. Amma kafin mu shiga cikin ainihin sanin sunna din da yanda sunna yake, sunna yana da mabambantan fahimta gwargwadon bambance-bambance na makarantun addinin musulunci. Kawai in an ce sunna a musulunci ma, ba wai ana nufin kawai abu ɗaya yake nufi ba. Akwai sunna a gurin almuhaddisun, akwai sunna a gurin alfuqaha, akwai sunna a gurin al'usuliyun, akwai sunna a gurin ulama'ul kalam. Kuma kowanne a gurin su sunna akwai ma'anan da suke ɗaukansa, ma'ana ne mutabayin. Hatta a gurin malaman hadisi da malaman mustalahul hadis sunna ya saba, ya bambanta. To sunna ɗin ma'anoninsa ya saba gwargwadon ma'anan da aka nufa da ita sunna ɗin, wanda ina ga Imamu Shatibi cikin Al-I'tisam ya kawo bayani akan wato mabambantan ma'anonin sunna gwargwadon abin da aka nufa akan sunna ɗin. To Menene sunna a gurin malaman hadisi? Almuhaddisun, malaman hadisi, menene sunna a gurinsu? Idan aka ce sunna a gurin malaman hadisi shine kullu ma usira anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyyatin aw khuluqiyya. Shine duk abin da aka samo daga manzon Allah na maganar da manzon Allah yayi, manzon Allah ya ce kaza, ko aka ga manzon Allah ya aikata a aikace, ko aka ga an yi a gaban manzon Allah bai ce komai ba ya tabbatar, ko aka ga annabi ya yi wani yanayi na sifansa na halayensa, ko kuma aka ga wani kamanni na sifa. Akwai bambanci tsakanin asifal khalqiyya da khulqiyya. In an ce sifa khalqiyya shine yanayin a ce maka gashin manzon Allah, yanda manzon Allah yake sake gashinsa, ko ba haka ba, yanda ake ce maka manzon Allah inin faraqat aqisatuhu faraka wa illa fala yujawizu sha'ruhu shamata uznaihi aqnal irnaini da sauransu. Wannan sifofin na manzon Allah da za a ce maka gashin kansa gadan bayansa yake sake gashin, in wani lokaci yakan raba gashin da kitso. A'a, manzon Allah idan yana tafiya baya waiwaye, yakan juya ne ga baki ɗaya. A'a, manzon Allah jullu nazari hilmu lahaza, mafi yawan kallonsa da gefen idansa yake kalla, ba yakan kura ma abu. Wannan shine sifa khalqiyya. Ita kuma khuluqiyya shine abin da Allah Ubangiji ya ce dukan mu taru akai, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Kwaikwayon manzon Allah cikin halayensa da ɗabi'unsa. Wannan shine sifa khalqiyya da khulqiyya. To shi sunna a gurin malaman hadisi shine duk abin da aka samo daga, kaga abu guda biyar kenan idan muka lura. Sunna a gurin malaman hadisi abu guda biyar ne. Na farko, ma usira an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min aqwalihi, abin da ya faɗa na farko kenan. Af'alihi, abin da ya aikata. Taqriratihi, abin da ya tabbatar. As-sifal khalqiyya, sifansa na halitta. Khulqiyya, da kuma sifansa na ɗabi'a. Wannan shine abin da ake nufi da sunna a gurin malaman hadisi. Shi yasa malaman hadisi da su karɓo maka kowanne cikin wannan abin da ya zo na sifan manzon Allah su karɓo, har a samu littafi guda wanda an gina wannan littafin ne kaɗai a iya hadisan da suka shafi akhlaq da kuma khuluq, khalqu da khuluqu, kamar wannan a shama'ilul muhammadiyya wal kasa'isul mustafawiyya. Zallan hadisai ne wanda an ciro sifofin manzon Allah da kuma halayen manzon Allah kaɗai. Sannan kuma akwai abin da ya shafi maganganun manzon Allah, akwai abin da ya shafi taqrirat, abin da aka yi manzon Allah ya tabbatar, akwai kuma abubuwan da ya shafi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. To a gurin kuma malaman mustalahul hadis, wanda ana ce musu menene, ahlul asri ne ake ce musu ko menene, mustalahi ahlul asri, malaman ilimin mustalahul hadis shine tantance hadisi, abin da ya shafi jarhi da ta'adili, abin da ya shafi ruwat, sanadi, matani da yanda matakai na hadisi yake, shine su ne ake kiransu malaman mustalahul hadis. Shi abin da ake nufi da sunna a gurin su ma udifa ila nabi, abin da aka jingina wa manzon Allah min qawlin aw fi'lin aw taqririn, suna su wannan kashi uku iyakansa shine abin da ake nufi da sunna. Shi kuma sunna a gurin malaman fiqhu al-fuqaha shine ma dalla alaihi shar'u ma dalla alaihi shar'u mimma laftiradun wala wujubun, abin da shari'a yayi nuni akai wanda ba farilla ba ne ba wajibi ba ne. Dan yanzu idan muka shiga, sannu da zuwa alqadi, sannu da zuwa kadi ya zo, muna maka maraba da zuwa. Na'am. Ka san idan ka shiga cikin akhdari ko ka shiga cikin nan qawaidi zaka ga an ce maka sunanu salati, sunanul wudu'i, fara'idus salati, fara'idul wudu. To in ka ji an ce maka sunan a fiqihu, ba wai ana maka nufin sunan ne na abin da yake gurin malaman hadisi ba, a'a, ana maka nufin abin da ba wajibi ba shine sunna, abin da ba farilla ba shine sunna a gurin malaman fiqhu. Amma a gurin malaman usuliyin, malaman usulul fiqh kenan, ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu, abin da da a ba wa mutum in yayi lada, kuma in mutum bai yi ba ba za a mishi hukunci ba. To kaga wannan za a same shi gwargwadon yanda malaman usulul fiqh kusan abin da yafi haɗo kan waɗannan abubuwa, kamar malaman usul sun yi ƙoƙarin haɗo duka waɗannan ta'arifat ɗin Da kuma hanyar da su da su fitar da ta'arifin su gwargwadon abin da da su fitar da abin da ya shafi wajabci da haramci da hani da istihbabi da makaruhanci da sauransu, wanda duka za mu je mu samu. To, shi kuma sunna a gurin malaman aƙida shine hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam fi usulid dini wa ma kana alaihi min al-ilmi wal amali wal hadi wa ma shara'ahu aw aqarrahu muqabil al-bid'a wal muhdathat fi ad-din. Wa qad tutlaqu as-sunna bi ma'ana ad-din kullihi. Yace a gurin malaman aƙida, da mu zo mu yi bayani a wajen nash'atul firaqil islamiyya akan menene, su wane ne malaman aƙida din, domin mu manya za mu san su wane ne malaman fiqh, malaman aƙida ma, dan har mu iso zuwa ga ahli sunna mu san menene ake nufi da sunna din. A gurin malaman aƙida, idan an ce sunna shine abin da ya shafi wato abin da aka samu daga manzon Allah na usul, na ilimi da aiki, da abin da ya shiryar da mutane a kai, da abin da ya shar'anta, da abin da ya tabbatar bai hana ba, wanda muqabil yana muqabil da biɗa, ma'ana shi kishiyan biɗa ne, biɗa kishiyansa ne. Wal muhdasati fid din. Wa qad tutlaqu sunna, kuma akan ce sunna amma ana nufin sunna shine addinu kulluhu, addini gabaki ɗayansa, a gurin malaman usul kenan. To a taƙaice kaga a yanzu ɗalibin ilimi zai samu fahimtan sunna yana da ma'anoni da yawa. Don haka idan mutum ya zo yana son ya nuna maka shi ahlus sunnati wal jama'a ne, yana da kyau ya fahimtar da kai menene sunna, daga ina aka shiro sunna, yaya aka yi aka samar da sunan sunna, shin a sahabbai akwai wanda suka yi amfani da kalman ahlus sunna, ko a tabi'ai ne, ko a tabi'u tabi'ina ne, su waye aka fara kiransu da ahlus sunna, kuma menene bambanci tsakanin ahlus sunna na manhaj da kuma ahlus sunna na firqa. Duka insha Allah, in Allah ya bamu dama, a ɗan takaitaccen lokaci za mu ɗan yi bayani wa mutane koda da ishara ne, ta yadda za a koma a fahimci abin daga ainihin ma'asal na abin insha Allah. To da farko ya kamata mu san addinin musulunci bayan manzan Allah ya yi wafati yaya ya tsinci kansa a ciki. Bayan manzan Allah ya yi wafati, addinin musulunci ya tsinci kansa a wani hali. A zamanin Sayyidina Abubakar da yawa an yi ridda, da yawa, kusan 70% na musulmi an yi ridda. Riddan kuma kala biyu: wasu sun yi ridda sun bar musuluncin gaba ɗaya, wasu kuma sun ce sun rabu da wani rukuni daga cikin rukunin musulunci, ba za su tsaya da wannan rukunin ba, kamar zakka kenan, suka ce su ba za su bayar ba, dama wa manzan Allah suke bayarwa. Sayyidina Abubakar ya yi tsayuwan daka, ya ce wallahi da a ce kuna ba da hancin takalmi, da a ce kuna ba da igiyan da ake tufka ma kafan shanu da shi ko raƙumi, kuna bayar da shi a zamanin manzan Allah, yanzu ku hana ni, sai na yaƙe ku a kansa. A lokacin Sayyidina Abubakar ya shirya yaƙin ahlur ridda, jama'an su Musailama da sauransu. Aka zo sai da al'amari ya tabbata, addini ya dawo hayyacinsa, ƙarya ta gushe, gaskiya ta zawo ta yi rinjaye. Sayyidina Abubakar ya duk ayyukan da zai yi, alhamdulillah, ya yi gwargwadon abin da zai iya, domin duk wanda zai karanta ƙur'ani yanzu to da akwai sakamako na credit ɗin Sayyidina Abubakar, domin shine farkon wanda ya haɗa Alƙur'ani. A zamanin Sayyidina Umar shi ma ya yi abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da ya yi shine yaɗa addinin musulunci. Alfutuhat ta samu basba a cikin Jaziratul Arab da ma ƙasashen da ba na Larabawa ba, ƙasashen Ifranch, Turawa, da ƙasashen Afarika, har Afirka. Dan wasu wato abinda aka samu daga tarihi sun nuna a zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, musulunci har Maiduguri. Akwai murasalat tsakanin daular da kuma wato daula na Kanan Borno. To aka yi abubuwa. To wannan yaduwan musuluncin da shigansa lunguna da saƙo-saƙo yana daga cikin abubuwan da ya jawo samun ƙungiyoyi. Duk da cewa akwai ƙungiyoyin da suka fara a Latin wanda manzon Allah ya yi ishara da su, kamar Shi'a. Daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara samun Shi'a. Kuma Shi'an nan sun fara ne da abu mai kyau. Mafi yawa ma ƙungiyoyi Sun fara ne daga mabda mai kyau, daga baya kuma sai shaidan ya shigo ciki, sabila da Allah Ubangiji baya son rarraba. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Allah bai son rarraba. Dan haka shi yasa in an rabun koda akan alheri ne, daga ƙarshe kuma sai sharri ya zo ya shigo cikin sa. Wanda suka fara yin Shi'a sun tsaya ne akan su suna ganin Sayyiduna Ali shi ya fi cancanta ya zama khalifan manzon Allah, saboda wani dalilai. Kuma a cikinsa akwai sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbas, duk akan haka suke. Wasu kuma suka ja gefe suka ce mu babu ruwanmu, duk yanda abu ya kasance mu dai muna nan, babu ruwanmu da rikici, ba ruwanmu da rigima. To sai Shi'a ta ci gaba da tatawur. Kaga tun kusan a farkon zamanin wafatin manzon Allah, rigima na kilafa ita ce ta fara kawo ƙungiyar, ta fara kawo firka. To kuma manzon Allah yana raye yayi ishara zuwa ga Khawarij, kuma yayi ishara zuwa ga wasu garuruwa. Khawarij shine wannan hadisi da kullum Sheikh Abdul Fatih yake faɗa mana, wannan hadisin na wanda yayi ma manzon Allah rashin kunya, ya ce wa manzon Allah ka ji tsoron Allah, ka yi adalci. Manzon Allah ya ce wai hak illam a'adil faman ya'dil, in ni annabi ban yi adalci ba, waye adali a duniya? Sahabbai da su kashe shi, annabi ya ce ku bar shi. Yakhruju min di'i hadha qaumun yakhrujuna min al-islam ko yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya ko muruqa as-sahmi min ar-ramiyya. Suna fita daga musulunci kamar yadda manzon Allah da ya faɗi sifofin su, wanda dukkan mu mun san waɗannan sifofin. Kaga a zamanin manzon Allah annabi yayi ishara zuwa ga wani mutum da jama'a da su fito ƙarƙashin sa wanda suke takfir, suke kafarta musulmi. Faural kilafa kuma, lokacin kalifanci kuma na Sayyidina Abubakar, an samu waɗanda su ma suka fito da fahimtan su suna goyon Shi'a na Ahlul Bait, ma'ana suna goyon abin da ya shafi Ahlul Bait, su suka fi cancanta su zamo kalifofi. To kaga a lokacin niɗaƙ na abun bai yi yalwa ya yi faɗi ba, duk dai abun ba a ma shiga cikin usul ba, a rigima ne akan abin da ya shafi shugabanci, ba a shiga cikin abin da ya shafi ainihin usul na addini da abubuwan masail na addini ba. Saboda su dama Larabawa ba su da wani ilimi da ya shafi mantiq ko handasa ko tibbu. Tibbu shine likitanci ko medicine ko abin da ya shafi falsafa, ba su da shi, ba su da shi. To don haka a lokacin da musulunci yake bunƙasa, yake shiga ƙasashe, to duk ƙasan da musulunci ya shiga, idan ya je ya kawar da wata addini, to addinin idan ta kawo sai ta bar burbushinta cikin wato jama'anta, sai ya zamanto ana samun munanan al'adu wanda mutane suka bar tsohon addinin su da shi, tun daga Majus masu bautan wuta, addinin musulunci ya je ya gama da su. Ga masu bautan rana, addinin musulunci ya je ya gama da su. Ga Kiristoci, addinin musulunci ya shiga ko ina da sauransu, har Rum, Faris da sauransu, har Mali. Nan kasan Mali a zamanin Sayyidina Umar ne fa, Uqbatu bin Nafi, sahabin manzan Allah, shi ya kawo musulunci Mali a zamanin Mansa Musa, wanda ake faɗan cewa shi Uqbatu bin Nafi ya auri yar Mansa Musa, ko kankan Musa ne ko Mansa Musa ne, ban riƙe ba dai, Mansa Musa, wanda har suke cewa Fulani suke wani kabilanci nasu, suke cewa ai ainihin su Larabawa ne. Uqbatu bin Nafi shine kakansa, sabila da shi Uqbatu bin Nafi ya auri Bajja Manga, Bajja Manga kuma yar gidan Mansa Musa ne. Daga nan kuma zuri'an Fulani suka fito. Wa Uqbatu jaddul lil Fulani min Arab wa kanat ummuhum tusamma Bajja Manga o ko menene ne, wani baiti wanda ake danganta shi ma Abdullahi Gwandu. To wannan yalwatan musulunci sai ya jawo musamman manya-manyan dawa'i da suka jawo, wato ƙungiyoyin suka haifu, shine mun ji zamanin Sayyidina Umar musulunci ya bunƙasa, ya yaɗu. Zamanin Sayyidina Usman shi ma an ci gaba da samun futuhat, amma rigingimu sun rage futuhat ɗin. A zamanin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali kan ma yayi ta fama ne sabila da jarrabawa da Allah Ubangiji ya jarrabe shi da shi. Kusan gaba ɗaya kalifancin cikin yaƙe-yaƙe aka gama wajen a saita cikin gida. Kafin a gama wannan kuma Khawarijawa suka shirya nasu shirin, saboda a lokacin da farkon Khawarijawa ɓallewansu na farko, ai sun fara ɓallewa ne daga jama'an Sayyidina Ali. Lokacin da aka yi Siffin, bayan an ɗaga Ƙur'ani, an nemi a yi sulhu tsakanin jama'an Mu'awiya da jama'an Sayyiduna Aliyu radiyallahu anhu.
Sayyiduna Ali ya yarda ya karɓi cewa a yi sulhu, a dakatar da maganar zubar da jinin. To wannan yarda da ya yin, ana dawowa a Harura sai Khawarij suka balle, suka ce su kawai sun fahimci cewa da shi Sayyidina Ali da Mu'awiya dukkan su kafirai ne. La hukuma illa hukumullah, ba wani hukuncin da za a bi na wani ƙato a yarda ya je ya shirya wani abu a zo a yi hukunci da shi ma al'umman musulunci, hukuncin Allah ne kaɗai, wanda kalimatu haƙƙin ne urida bihal batil, kalma ne dai da zahirinta gaskiya ne amma ƙarya suke nufi. To bayan Sayyidina Ali shi ma ya yi wafati, musulunci ya ci gaba da yaɗuwa gwargwado. Sai zamanin Sayyidina Alhassan. Alhassan shine khalifa na ƙarshe, dan malamai suna ilhaƙin Sayyidina Alhassan da kulafa'ur rashidun, dan annabi ya ce kalifanci a bayansa shekara nawa ne? Shekara 30 ne. Da aka auna kuma aka ga ya cika shekara 30 cicif ne da wata 6 da Sayyiduna Alhassan ya yi. To bayan Sayyidina Alhassan ya bar wa Muawiya saha na khilafa, to Muawiya shi ma a zamaninsa an yi ta futuhat, an yi ta shigar da musulunci. Dan Banu Umayya suna da ƙoƙari jabbar wajen yada addinin musulunci, babu mai musun wannan. Ko da ga laifukansu nan da ake faɗa, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma suna da juhud jabbar wajen yada addinin musulunci. Don ko wannan Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, ba a yi wani mutumin da ya zubar da jini kamar Hajjaj ba. Mutumin da ya jefi Ka'aba da manjaniq, ya halatta Ka'aba na wasu lokuta domin assasa daula, domin kawar da daular Zubairiyin da kuma kawo daular Banu Umayya ta zama ita take istila'i a duwalul islamiyya gabaki ɗaya. Babu abin da wanda har Sa'id ibn Jubair, wanda tabi'i ne, wasu ma suna cewa Sa'id ibn Jubair shine farkon wanda ya fara rubutu a tafsirin Alkur'ani, almajiri ne na sahabin manzon Allah Al-Hasan al-Basri, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas, na'am, Abdullahi ibn Abbas. Amma Hajjaj ibn Yusuf aka ce da aka kawo shi fadarsa sai ya ce masa, waye sunanka? Sai ya ce Sa'id ibn Jubair. Ya ce Shaqi ibn Kusayr dai. Sai ya mayar da abun muta'akis. Sa'idu kun san akasinsa shine Shaqiyu, Jubair akasinsa shine Kusayr. Suka yi maganganu, daga ƙarshe ya kashe shi. To ire-iren waɗannan da dama wanda shi ya kashe Sayyidina Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu, shi ya kashe Mus'ab ibn Zubair radiyallahu anhu, shi ya kashe wanda da ya kashe su da yawa, suna da yawa, amma sun yada addinin musulunci. To dai abin da muke so, ba muna son mu ba da labari akan khilaf din ba ne, muna son mu isar wa mutane cewa an samu ƙungiyoyi a addinin musulunci saɓanin sakamakon yaɗuwan musulunci. Wannan yaɗuwan shine ƙasashen a'ajim da musulunci ya je, wasu sun shigo da burbushin tsohon aƙidunsu munana. Sannan ƙasashen Turawa da addinin musulunci, wanda Turawa suna da falsafa sama da shekara 300 kafin a haifi Annabi Isa, dan sun ce farkon wanda ya rubutu a falsafa, alfailasoful Yunan Aristor, an haife shi kafin Annabi Isa da shekara 300 ne. To suna da ilimin falsafa, wanda wannan falsafa ɗin wani abu ne wanda midmar ɗinsa shine hankali, wato idrak ne, ana yin amfani da idrak ne kawai, abin da hankali ya riska sai a fitar wa mutane da shi cikin hikima. Suna da alaka da mantiki ƙwarai da gaske, dan sun ce idan an ce falsafa an ciro shi ne daga kalma na Greek, wanda kalmomi ne guda biyu, ba na Larabci ba ne. Na farko philo, na biyu sophia. Philosophia shine hubbul hikmati, iyakan ma'anan shi kenan. To suna da ilimin falsafa, suna da ilimin mantiq, suna da ilimin handasa. To wannan suna daga cikin manya-manyan abin da suka jawo samun ƙungiyoyin, domin waɗanda suka shigo da ilimin falsafa da ilimin handasa, da lokacin da aka yi tarjaman wasu littattafan wato Turawa zuwa Larabci, Larabawa suka fara fahimtar mantiq da falsafa, sai aka fara samun ilhadi, sabida sai a kawo abubuwa wanda za su nuna Allah babu shifa. Ana auna abu Allah Ubangiji da hankali, ana auna abu Allah Ubangiji da cewa halittu su suka yi kansu, kamar yadda falasifa zahariyun da tabi'iyun suke da wannan aqidan, wanda Ibnu Ashir yana ce law hadasat bi nafsi hal akwanu lajtama at-tasawi war rajhan. Yaya za a yi a ce halittu su suka halicci kansu da kansu? Inda halittu su suka halicci kansu da kansu, da to kowa halittu daidai da su yi kansu, babu wanda zai yadda ya halicci kansa a kaskancacce, ba wanda zai yadda ya halicci kansa a talaka. To wannan ƙungiyoyi Sai aka fara samun manya-manyan ƙungiyoyi, wanda ina ga zan yi ishara zuwa ga waɗannan ru'usul na manya-manyan ƙungiyoyin daga cikin Almilal wa Nihal na Ash-Shahrastani. Mun san Almilal wa Nihal na Ash-Shahrastani yana daga cikin manya-manyan rubuce-rubucen da duk maktaba na musulunci in ka je na duniya da ka samu wannan littafin, kuma ya yi bayani akan ƙungiyoyi ne na musulunci wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara da su a wani hadisi da ya ce sataftariqu ummati ko iftaraqatil yahudu ila 71 wa iftaraqatin nasara ila 72 ko wa sataftariqu ummati ila 73, ko akan wannan ma'anan yahudu sun kasu kashi 71, nasara sun kasu kashi 72, al'umma na da su kasu kashi 73. Annabi sai ya ce dukkanin kashe-kashen suna wuta, ƙwaya ɗaya ne take aljanna. Sahabbai suka ce wanne ne? Sai annabi ya ce wanda suke kan abin da nake ni da sahabbaina. Amma malamai sun yi bayani a nan akan akwai ummatu da'wa, akwai ummatul ijaba, akwai wanda sun amsa kiran, akwai wanda ba su amsa kiran ba. To ana magana ne akan wanda ba su amsa kiran ba, su ne aglabiyan da za su shiga wutan. Ba a magana da wanda suke cikin da'iran addinin musulunci, sabila da alkawarin da Allah Ubangiji ya ɗauka na duk wanda ya ce la ilaha illallah khalisan mukhlisan da kalal janna zai shiga aljanna. Idan ma ya yi wani laifi, to abin da Ahlus sunna gaba ɗaya suka tafi da a azabtar da shi gwargwadon wannan laifin ne, amma ba zai dawwama a cikin wuta ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To a shafi na 10 a Shahrastani a cikin Alfarqu Bainal Firaq ya kawo, ya ce kibarul firaqil islamiyyati arba'un, manya-manyan ƙungiyoyin musulunci ƙwaya huɗu ne. Akwai alqadariyya, akwai as-sifatiyya, akwai al-khawarij, akwai ash-shi'a. Waɗannan ƙungiyoyin su ne manya-manyan ƙungiyoyi wanda su suka fara bayyana, su Mu'tazila, su Murji'a. Duk da wasu kuma a gwargwadon nasu bahasin suna gabatar da Murji'a, sabila da Murji'a suna nuna cewa sun ɗauko asali ne tun daga kan sahabban manzan Allah, su Abdullahi Ibn Umar da makamantansu, wanda lokacin da hidimar rikici ya zo na kalifanci suka ja gefe suka ce mu babu ruwanmu, ba mu ko ina mu ba mu tare da kowace irin fitina. Aka ce daga nan ta fara, daga ƙarshe kuma sai ta juya ta koma mummunan aƙida wanda take da munanan manufofi wanda ya saba makarantarwar addinin musulunci. Shahrastani ya ce summa ya tarakkabu ba'duha ma'a ba'din wa yatasha'abu an kulli firqatin asnaf fatasilu ila 73 farqa. Ya ce sai ya tarakkabu ba'duha ma'a ba'd, shashi yana hawa akan shashi, shashi suna fita daga shashi, da haka da waɗannan ne dai aka samu wannan kashe-kashen. Har ya ce wali ashabi kutubil maqalati tariqani fi tartib. Waɗanda suka yi magana akan wannan suna da hanya biyu wajen tartibin waɗannan ƙungiyoyin, wanda idan mun je mun duba a Abdulkahir al-Baghdadi a cikin littafinsa mashhuri Alfarqu Bainal Firaq, shi ma da akwai uslubin da ya bi wajen kawo waɗannan ƙungiyoyin da kuma yadda kowace ƙungiya ta samo tushe daga cikin waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi wanda muka ambata a yanzu. Amma ƙungiyan da ta fi samun dama ita ce ƙungiya ta Mu'tazila, domin Mu'tazila daula ta kafa ma gabaki ɗaya, daula take da shi, kuma aƙidanta ya zama rasmiyan. Muna jin ana ce an azabtar da Imamu Malik da Imamu Ahmad ibn Hanbal da sauransu, duka a wannan lokacin da Mu'tazila suke shugabanci ne, har zuwa zamanin Abbasiyya suke faɗan cewa Alƙur'ani halittan Allah ne. Yana daga cikin aƙidinsu, yana daga cikin aƙidinsu kora sufofi ma Allah. Amma su Mu'tazila sun yi amfani da hanyoyi na mantiq da falsafa domin kare aƙidan musulmi ne, amma sai suka yi ta'adili, suka yi tafriɗi. Wannan ta'adilin sai ya jawo suka fada a halaka. Halakan da suka fada a ciki shine suka ce Allah, in an ce Allah ba da a dangana ma Allah ji ba, in an dangana ma Allah ji to ba sifatun ba ne qa'imatun bizzati, ba za a dangana ma Allah gani ba, in an dangana ma Allah gani, gani ba sifa ba ne ka'ima da zatin Allah. Sai suka kora sifofi gaba ɗaya. Wai su A irin nasu falsafan, idan an ce as-sam'u sifatun qadimatun qa'imatun bi zati Allah ta'ala, wai kaman ana nuna hunaka qadimun ma Allah, shi ma sam'u din wani abu ne daban wanda qadimi ne tare da Allah. Dan haka dole a kore shi ma Allah. Kore shi ma Allah shine abin da zai bayi zuwa ga tanzihi. To shikenan sai su suka fada a nan warwas, suka halaka. Sai aka samu mushabbiha, su kuma wajen mubalaga wajen tabbatar da sifofi sai suka kai zuwa ga halaka, sabida suna ƙoƙarin sai sun tabbatar da sifofi a zahirinsu. Menene zahirinsu? Idan Allah Ubangiji ya ce yana gani, to gani ne da ido. Idan an zo kuma sai a yi wayo a ce a'a, ainun laka uyunina, ido ba kaman idonmu ba. To idan an ce ido ba kaman idonmu ba, ai idan kadangare ma ba kaman idonmu ba ne, ko ba haka ba? Idan angulu ba kaman idonmu ba ne, idan kare ba kaman idanmu ba ne. Idan an ce ainun laka uyunina ko yadun laka aidina, dole zai bayu zuwa ga jariha. Dole idan ana so a tsaya a itidal da iktisad, sai an dawo imma a yi ta'awili, imma a yi tafwidi tsakanin mazhaban salafu da khalaf. To mushabbiha sun yi mubalaga, sai suna sifanta Allah da sifofin halittu, wanda anan suka faɗi, sai suka zama mujassima, suka fada a abin da sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Aqidansu kuma ya zamanto yanqudu ba'dahu ba'dan, shashi yana warware shashi. Ka zo ka ce kar a yi tawili, a tabbatar ma Allah sifansa a yanda ya faɗa. Sai aka ce maka to gashi can, a can wajen Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun mance da Allah, Allah ya mance da su. Sai ka ce a'a, a gurin ai dole sai an yi hikima, dan in an dangana ma Allah mantuwa to an kushe Allah, ko ba haka ba? Nasullaha fa nasiyahum, Allah sun mance da Allah, Allah kaga dole sai an yi tawili a gurin. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Kaga idan ya zamanto qiyasul farik, zai zamanto in malaltum fa innahu yamallu, in kun koshi zai koshi. Kaga haza mustahilun anillah, ya koru ma Allah, ko ba haka ba? Kaman yanda ire-iren su man atani yamshi ataituhu harwalatan da sauransu, idan suka zo wajen waɗannan sai su yi tawili, amma idan suka zo wasu wazajen ba za su yi tawili ba. Saboda haka ayoyin nan na a amintum man fis sama'i arrahmanu alal arshi stawa yadullahi maglula yadullahi fawqa aydihim, sai suka fada a wannan huwa tsaban tabbatar da sifofin, sai ya zamanto suna ba ma Allah Ubangiji jariha. Jariha shine suna sifanta Allah da gaɓoɓi, suna sifanta Allah da ab'ad, suna sifanta Allah da haraka. Shikenan sai suka faɗi a nan. To kaga me? A wannan lokacin addinin musulunci yana tsakanin kwazazzabo guda biyu, huwa guda biyu: huwatul mu'tazila allazina nafaw sifati anillahi subhanahu wata'ala, wa huwatil mujassima allazina asbatu sifata hatta wasafu Allah subhanahu wata'ala bil muhdasat. Sun tabbatar da sifan har sai da suka sifanta Allah Ubangiji da halittunsa, wanda kuma Allah ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. A ƙarshe dai yanda zamu dire farkon samun sunan ahlus sunnati wal jama'a, sai aka samu hijira yana da shekara 230 aka haifi Abul Hassan al-Ash'ari, wanda wannan Abul Hassan al-Ash'ari ɗin jika ne na Abu Musa al-Ash'ari, wanda malamai da yawa kamar al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, a ƙarƙashin wannan ayan wa man yartadda minkum an dinihi, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yuqatiluna fi sabilillahi, har zuwa ƙarshen ayan. Sai suka ce wannan ayan ma lokacin da aka saukar da ayan, ya ku wanda kuka yi imani, wanda ya juya baya ga barin addininsa ya yi ridda, to Allah ya yi alkawarin zai zo da mutanen da yake son su, su ma suke son sa. Azillatin alal muminina, suna kaskantar da kai wa muminai, a izzatin alal kafirina, suna ɗaga kai, suna izza a fiskan kafirci, suna yaƙi saboda Allah kuma ba su tsoron zargin mai zargi. Wasu suka ce wannan ayan lokacin da ta sauka, Abu Musa al-Ash'ari ya zo, sai manzon Allah ya yi ishara ya ce wannan jama'an su ne jama'an Abu Musa al-Ash'ari. Sai aka ce wannan shine ya biyo silalo, ya biyo ziri har zuwa kan Abul Hasan al-Ash'ari, ya zamanto shine za'im, shine ra'id na jama'an ahlus sunnati wal jama'a, wanda suka ɗauki tuta na kara aqidan musulmin duniya gabaki ɗaya daga fadawa a kwazazzabo na mujassima da fadawa a kwazazzabo na mu'tazila.
To wannan Abul Hasan al-Ash'ari an haife shi hijira yana da shekara 230 ko 250 a wani an samu a 260 ko 270, kai 260 ko 270 ya yi wafati, kuma hijira yana da shekara 233, da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi. To shi wannan Abul Hasan al-Ash'ari ainihinsa rabibul mu'tazila ne, a hannun mu'tazilawa ya taso, almajirin mu'tazilawa ne. 324, na'am, 324 wafatinsa. Sheikh Nasir ya mana istidraki. Na'am, rabibul mu'tazila ne, a hannun mu'tazilawa ya taso. Ya iya munazara ƙwarai da gaske, kamar yadda Sheikh Abul Fatih yake idan ana munazara, kai ka san wa fatan lahu igna'u ka halin mashhadin wahijal mashikati fil hadasati amradi, kai ka san haka yake, ba gaba da gaba ba. Kar a zo dan Allah, in ba ka san a haɗu to kar a zo. An gane ko? To shi Abul Hasan al-Ash'ari yana da ƙwari wajen munazara, almajiri ne na Abu Ali al-Jubba'i. Daga ƙarshe Allah ya fahimtar da shi wannan manhaji wasati, wannan aƙida wasati wanda ake sufanta Allah Ubangiji da sifofi wanda ya dace da shi ba tare da an yi ta'atili ko an yi tafriti ba. Ya kawo wannan mazhaba wanda aka yi amfani da manhaji na ulama'ul kalam na mantiq. Shine abin da muke karantawa cikin littattafan da muke tun muna yara a cikin qawaidi al-aqaidu tauhidiyya, a ce maka akwai sifatul wujud, sifa na samuwa, ita ce a sifan nafsiyya, kai ita ce al-wujudu, wanda ita ce mai gaba ɗaya. Duk wani wujud idan ya zo gurin samuwan Allah to babu ne shi. Sai kuma as-sifatu salbiyya, ya kamata na goge gumi da sai a sifa naka ne, sai a sifatu salbiyya. A sifatu salbiyya su kuma su ma da akwai ma'anansu da yawa ma muna karanta su mu shige, ba mu san me ake nufi da salbiyya ba, ba mu san me ake nufi da salbiya ba. Abin da yasa ake nufi salbiya, sabila da opposite din ma'anansu, wato an zare shi, an tuɓe shi. Ko dai misali mafi kusa da yadda za a gane, sifa ne da ba zai hau kan wani ba, duk wanda aka ɗaura masa sifan, sifan zai zaru gabaninsa. An ce alƙidamu, gabata, akwai wani magabacin da bai da magabaci? Babu. Albaqa'u, wanzuwa, akwai wani wanzajjen da dai wanzu? Sai Allah. Al-mukhalafatu, sabawa, akwai wani wanda ya saba da kowa da kowa? Dole sai ka samu irinka. Alqiyamu bin nafsi, dogaro da zati, baka ka wadata ga kanka, akwai wanda ya wadata da kansa? Babu. Alwahdaniyatu, kadai ta. Sai aka kira su sifatu salbiya, sai aka kira ma'ani, sai aka kira ma'anawiya, sai aka kira lawazim da sauransu, wanda duka wannan manhaji ne na ulama'ul kalam, wanda ilimi ne wannan mai zurfi ƙwarai da gaske. Dan a lokacin duka har aƙidu irin na Yahudawa, bada'a da ire-irensu, aƙidan bada'a irin wannan sun shigo cikin musulunci, ana ƙoƙarin a farauci kwakwalan mutane, a mayar da kawai falsafa, hankali shine yake tahakkum akan nusus. Da Abul Hasan ya zo sai ce a'a, hankali ba zai yi tahakkum akan nusus ba, nassi a farko sai hankali. Shi yasa da aka ji sun ce maka naqlan wa aqlan, hankali, nassi shine gaba, ko wasu suka ce imani shine gaba, nassi yana bin sa, hankali kuma yana bin su, yana musu hidima. Ba shi ba ne abin da zai tabbatar da abu daidai ne ko ba daidai ba ne. To a taƙaice wannan shine bayani akan nash'atul firaq al-islamiyya, saboda da akwai malaman da za su yi ta'alikat, na san duk abin da na takaita ban ambata ba, insha Allah da su ambata. To idan muka ɗauki wannan nash'atul firaq al-islamiyya, a cikin ta za mu ga wato ƙungiyoyin da aka samu a addinin musulunci da kuma matsalolin da aka samu ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi. To shin kalman ahlus sunna wal jama'a an taɓa yin amfani da shi kafin zuwan Abul Hasan al-Ash'ari? Na'am, an kira wasu da a'immatu ahli sunna, amma ahlus sunna da ma'anansa na manhaj, da ma'anansa na wani makaranta mai zaman kansa wanda yake aiki domin tace aƙidan musulmi, kafin Abul Hasan al-Ash'ari ba a ambaci wani da wannan sunan ba. Kai wasu ma sun ce alal idlaqi ma ba a taɓa ambatan wani mutum a duniyan nan da sunan imamu ahli sunna ba sai Abul Hasan al-Ash'ari.
Wannan aƙidan Abul Hasan al-Ash'ari shine tacaccen aƙida na Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda yanzu abin da zai baka takaici, wanda suke danganta kansu da Ahlus Sunnati wal Jama'a, su a gurin su Abul Hasan al-Ash'ari ma kafiri ne sabila da nau'in aƙidansa. Su a gurin su Abul Hasan al-Ash'ari batacce ne sabila da yana ta'awili. Su a gurin su Abul Hasan al-Ash'ari batacce ne saboda bai yadda Allah Ubangiji yana wani waje cikin wazaje ba. Jalla an tamsili wat tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanu fil azali lam yahwihi zamanu. Wannan shine aqidan Asha'ira ɗin, tun a Qurtubi ake karanta mana. Kuma wallahi wannan shine aqidan jumhur na malaman musulunci, duk wanda suka biyo bayan zamanin Abul Hasan al-Ash'ari. Kuma da aka auna aqidan an samu Ahmad ibn Hanbal da yawa yana kan wannan fahimtar, Imamu Shafi'i har zuwa kan Abdullahi ibn Abbas suna kan wannan fahimtar, da maganganun manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama, wanda yake nuni zuwa ga dole sai an dawo waɗannan ayatun mutashabihatun da Allah ya ce huwal lazi anzala alaykal kitaba ko minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukaru mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikuna fil ilmi. To kaga ashe waɗannan mazhaba na Ahlus Sunnati wal Jama'a da suka tsaya domin su dawo da hankalin mutane daga wancan, Abul Hasan al-Ash'ari shine jagora. A aqidan Abul Hasan al-Ash'ari Allah ba za a ce yana sama ba, sabila da sama halitta ne cikin halittun Allah. Sama Allah farar da ita yayi. Wannan saman da kuma Allah Ubangiji ya farar da ita, ya farar da ita kuma zai naɗe ta wata rana. Saboda haka idan an ce Allah Ubangiji muhayyazun ne fi sama'i, kaman an nuna Ubangiji ya rataya da wasu bayinsa, shi kuma yana da sifa na qa'imun alqiyamu bin nafsi, alhayyul qayyum. Duka da muna jin karatutukan Sheikh Abdul Fati akan abubuwan da ya shafi wannan babi din, da karatutukan da Sheikh Nasir yake akan abubuwan da suka shafi wannan babi din, ga su Sheikh Burhan. Sabila da haka Abul Hasan al-Ash'ari ya tankaɗe makarantar addinin musulunci, ya mayar da mutane cikin hayyacinsu. Falasifa sun gagara, Mu'tazila sun gagara. Idan muka ɗauki Al-Munqiz min ad-Dalal na al-Imam al-Ghazali, a babin farko da yayi na asnafu talibin, da ya kawo mutakallimun, ya faɗi su wane ne al-mutakallimun. Amma ƙarshe su ma mutakallimun din sai da ya je musu linkin da sufaye, sabila da su ma mutakallimun din mun sha magana da Sheikh Abdul Fatih da Sheikh Nasir. Idan ka zo kana karanta aqidu na mutakallimun su asha'ira ɗin, sai ka gane abin da ya ragi wasu daga cikin asha'iran kawai tasawuf ne. Dan in suka, domin mafi yawa ma sufaye ne mafi yawa, amma akwai waɗanda ba sufayen ba ne. Amma idan ka karanta abin da aka ga dole abin yana buƙatan ya sadu da tasawuf domin ya cika. To saboda haka shi Abul Hasan al-Ash'ari shine farkon wanda aka kira shi da Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Zan ɗauko wani littafi na mu'asir Ahmad Amin, Zuhurul Islam, wanda yake da Duhal Islam, da zai yi magana akan Ahli Sunnati wal Jama'a. Bari ku ji abin da ya ce. Ya faɗa a cikin mujalladi na 4, shafi na 60 daga mujalladi na 4, akan Ahlus Sunna, ya ce urifa hadha lismu munzu an ja'a Abul Hasan al-Ash'ari. Kalman ko jumla na Ahlus Sunna an san wannan sunan ne tun lokacin da Abul Hasan al-Ash'ari ya zo. Wal Ash'ari haza rabibul Mu'tazila. Ash'ari wannan ya tashi ne gurin Mu'tazilawa, su suka raine shi. Faqad tarabba alaihim, ya taso a hannunsu. Wa akaza al-kalama minhum, ya karɓi ilimin al-kalam daga gurinsu. Wa qad rawa as-Subki fi tabaqati ash-Shafi'iyya annahu aqama ala al-i'tizal 40 sana. Al-Imam as-Subki ya kawo cikin at-tabaqatu shafi'iyya cewa Abul Hasan yayi aqida mun nan Mu'tazilawa tsawon shekara 40, hatta sara lil Mu'tazilati imaman, sai da ya zamanto limamin Mu'tazilawa. Wa qala al-Husayn ibn Muhammad al-Askari, Husayn ibn Muhammad al-Askari ya ce kana al-Ash'ari talmizan lil Jubba'i. Al-Ash'ari almajirin Abu Ali al-Jubba'i ne. Wa kana sahibu nazarin, ma'abocin nazari ne. Wa za iqdam, kuma ma'abocin wato jarumta ne, yana da gabata alal khasum, yana da jarumta akan abokin khasuma.
Wa kana al-Jubba'i sahibu tasnifin wa qalam. Shi kuma Jubba'i bai iya munazara ba, shi biro ya iya da kuma wallafawa kawai. Illa annahu lam yakun qawiyan fil munazara, shi bai iya munazara, bai da ƙarfi a munazara. Fa kana iza uridat munazara qala iza uridat alaihi al munazara qala lil Ash'ari: "Nabbi anni." Duk lokacin da aka ce masa ya zo a yi muƙabala da shi ko a yi munazara da shi, sai ya ce ma Ash'ari: "Ka shiga ka yi magana a maimakona." To idan muka duba kuma a shafin na 61, da ya tashi sai yana so ya kawo mana ayan, wanda Sheikh Abdul Fatih ya yi ta min istidraki akan lallai a ayan ɗin nan, manya-manyan malaman musulunci na duniya da suka zamo a sha'ira, wato suna da muhimmanci a wannan maudu'i din, suna da muhimmanci sosai. To shi ma ya ambace su, kuma zan bar ambatan wasu zuwa ga 'yan uwa sabila da a kawo. Ya ce: ruzika Abul Hasan al-Ash'ari bi atba aqwiya, an azurta shi da mabiya ƙarfafa. Aka zo mazhabahu, sun ɗauki mazhabansa, wada au ilaihi, sun yi kira zuwa ga mazhabansa, wa da'amuhu bil adillati wal barahin, sun ƙarfafa shi da hujjoji da dalilai. Amsal Imamul Haramain, misalin Imamul Haramain, wal Isfirayini, da al Isfirayini, wal Baqillani, da al Baqillani. Fakana kullu Baqillani ko fakana kullu alimin min ha'ula'il ulama, kowanne daga cikin waɗannan wato malaman, limanzilatihi azima, saboda matsayinsa mai girma, yargabu nas fi dukhuli fi mazhabil Ash'ari, mutane suna kwaɗayin su shiga mazhaban Asha'ira. Wa yub'iduhum anil i'tizal, kuma yana nisanta su ga barin wato zama a cikin aqidan Mu'tazila. To kaga wannan a daidai wannan gaban Abul Hasan al-Ash'ari yayi ta ƙoƙarin ya lissafo mabambantan ɗabaqat wanda wato na malamai wanda suka tafi har suka ƙara rayuwarsu akan mazhaban Abul Hasan al-Ash'ari, tun daga kan ɗabaka ta farko, ɗabaka ta biyu, ɗabaka ta uku, har zuwa dai wato ɗabakan da ake ciki yanzu, wanda su ne sawadul a'azam, jama'a mafi yawa a cikin malaman addinin musulunci wanda suka ba da kariya ma addinin musulunci. Duk littattafan nan da zaka karanta na addini, mafi yawa na Asha'ira ne, ko Asha'ira ko Maturidiyya. Dama makaranta ne da ta taso cikin Shafi'iyya da kuma Malikiyya. Ita kuma Maturidiyya Hanafiya ce da wasu daga cikin Hanabila. Kuma mafi yawan malaman duniya suna intisabi. A bani wannan, zan yi ishara zuwa ga a'a akwai ishara na mafi yawa daga cikin malaman musulunci wanda su ɗin akan mazhaban Asha'ira suka rayu, kuma akan mazhaban Asha'ira da kuma gwagwarmaya da ba da kariya da suka yi addinin musulunci. Sun ba da kariya ma addinin musulunci ƙwarai da gaske. Yanzu ko misali littattafan da muke karantawa na hannunmu, wanda muke karantawa kullum, da muna jin ana ce mazhaban Asha'ira. Yanzu ko misali Ibnu Ashir, da aka ji yana ce: fi aqdil Ash'ari wa fiqhi Maliki wa fi tariqatil Junaid Saliki. Tariqa mazhaban Asha'ira da kuma mazhaban Imamu Malik da kuma wato ɗariƙan Junaidu Saliki. Ma'ana su Asha'ira ne a aƙida, su mawalika ne a mazhaba, su kuma menene, mutasawwifa ne a abin da ya shafi wato su atba'u Junaidu Saliki ne a abin da ya shafi ɓangaren suluki. Saboda haka, ala ayi hal, kamar yadda na faɗa mana, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. In za mu ɗauki abin da ya shafi ɓangaren al'ayan, manya-manyan malamai, za mu samu dai shi Abul Hasan al-Ash'ari din a gadon farko, da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi, wanda mun ce Abul Hasan al-Ash'ari an haife shi hijira yana da shekara 260, ya rasu hijira yana da shekara 224. Dan uwansa Abul Mansur al-Maturidi 324. Dan uwansa Abul Mansur al-Maturidi an haife shi hijira yana da shekara 303, wanda shine mai tafsiru ta'awilati ahli sunna, shine yake da wannan rubutu din. Al-Imam Tabarani, shaykhul mufassirin, mun san tafsiru Tabari yana cikin tafsirai mafi girma, mafi girma koko Na'am, al-Imam Tabarani sahibu tafsiril kabir kenan ko, shi ma yana cikin al-mufassirun wanda suna intima'i ne zuwa ga al-asha'ira, wanda da je ana rawahu Tabarani, rawahu Tabarani. Abu Lais as-Samarqandi sahibu tafsiri Bahrul Ulum, mai tafsirin Bahrul Ulum, shi ma yana cikin manya-manyan a'yan wanda an haife shi hijira yana da shekara 373 ko 375. Abu Ishaq as-Sa'alabi ko as-Sa'alabi wanda yake da Al-Kashf wal Bayan an Tafsirul Qur'an, shi ma an haife shi hijira yana da shekara 427, yana daga cikin a'ayan na mazhaban Asha'ira. Sannan Makki Abu Talib ko Abu Talib al-Makki, wanda shi ma yake da tafsirin Alhidaya ila Bulugin Nihaya, wanda aka haife shi hijira yana da shekara 437. Sannan akwai Abul Hasan Almawardi sahibu tafsir Annukat wal Uyun, shi ma an haife shi hijira yana da shekara 450. Sannan akwai Abul Qasim Al-Qushairi, wannan duka a cikin malaman tafsiri ne, mai littafin Alwasid fi tafsirin Qur'an Majid, wanda aka haife shi hijira yana da shekara 468. Akwai Al-Baghawi, shahararren mufassir nan wanda mun san tafsirul Baghawi, duk wata maktaba idan ka je, ko a Shamila ka je, idan ka ga Bagawi, to wanda ya iya karanta Bagawi ba ƙaramin dake ba ne a abin da ya shafi wato masana bincike. To shi ma Bagawi ba ash'are ne, wanda an haife shi hijira da shekara 516, wanda yake da tafsirin Ma'alimut Tanzil. Sannan Abubakar Ibnu al-Arabi, shi ma mai littafin ahkam, mai tafsirin Ahkamul Qur'an, wanda aka haife shi hijira da shekara 544. Sannan Ibnu Atiya al-Andalusi, wanda yake da tafsirin Muharrarul Wajiz fi Tafsiril Kitab al-Aziz, shi ma wanda aka haife shi hijira yana da shekara 500. To ga sunan da yawa. Wannan duk abin da ya shafi ɓangaren almufassiruna ne na kakkaranta mana, har tafsirin Jalalaini, Imamu Suyuti da makamantansu, abin da ya shafi su Gazali da sauransu, suna da yawa wanda ba za su kirgu ba. A abin da ya shafi malaman hadisi akwai Ibnu Hibban. Wannan Ibnu Hibban da muke jinsa kullum, rawahu Ibnu Hibban, to ba ash'ari ne, wanda aka haife shi hijira na da shekara 354. Akwai Ad-Darul Qutni, wannan shahararren da muke ji kullum, rawahu Darul Qutni, muke jinsa, muke jinsa, to shi din ma ba ash'ari ne, wanda aka haife shi hijira yana da shekara 385. Akwai Alhakim An-Nisaburi, wanda sahibul Mustadrak, wanda yake da Al-Mustadrak al-Sahihain, wanda shi ma an haife shi hijira yana da shekara 405, shi ma yana daga cikin manyan asha'ira wanda suka kare mazhaba na Ahlus Sunnati wal Jama'a al-Asha'ira. Akwai Abubakar al-Bayhaqi, al-Imam al-Baihaqi kenan, shi ma sahibu sunan, mun san akwai Sunanul Baihaqi, to shi ma din ba ash'ari ne. Akwai Abubakar al-Ismaili, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Al-Khatib al-Baghdadi, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Ibnu Asakir, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Abu Sulaiman al-Khattabi, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Abu Nu'aym al-Asbahani, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Abu Zar al-Harawi, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Abu Tahir as-Salafi, shi ma ba ash'ari ne. Akwai Abu Sa'ad as-Sam'ani. Waɗannan dukkan su malaman hadisai ne, kuma gaba ɗayan su asha'ira ne. Haka idan mun bibiya da mu samu a ɓangaren fikihu, in mun bibiya da mu samu a ɓangaren lugha, ɓangaren nahawu, ɓangaren manya-manyan ilmomin addinin musulunci. Saboda haka babu wani gori, ulaika aba'i, waɗannan su ne magabatan namu mu. Duk wanda ya zo zai so ya maka siyasa da kalman sunna, to ya labudda ya dawo ya karanta maka tarihin sunna. Ba wani ciwaci wanda mutum zai yi ya zo ya ce kawai shi ahalus sunna ne, daga ina ya nakalto ta? Sunnan wane ne? Shin sunnan salafus salihu ne? Idan sunnan salafus salihu ne, to shugabanta shine Abul Hasan al-Ash'ari da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi, su ne. Kuma da mu zo mu karanta asnaf ɗinsu lokaci kusan shine abin da zan yi na ƙarshe, karanta asnaf na waɗannan ahlus sunnati wal jama'a ɗin. Kar mu zaci cewa kamar yadda wasu suke faɗa, kawai idan an ce ahlus sunna abin da zai fara budutowa a kwakwalwanka ƙungiyan wane, ko sufan wane, ko uniform ɗin wane, ko makarantan wane. Wallahi tallahi kiyana ne na ilimi, ha'inci ne na ilimi. Bai kamata malami ya yi ƙarya ba, bai kamata malami ya yi coge ba. Duk wanda ya yi coge, to lallai ya san cewa abin da ya yi coge Allah zai kama shi a kai ranar alkiyama. Kalman ahlus sunnati wal jama'a ba a taɓa sakanta ga wata ɗa'ifa ta takfiriya ba.
To amma abin da zai ke bani takaici shine mutumin da ya zo yana ce kullu bid'atin dalala, kun zo kun kirkiro ɗariƙa, me yasa ba za ku yi ɗariƙan musulunci ba? Kai musulmi ne sak. To kalman ahlus sunnan ka faɗa min yanda manzon Allah ya ce ka zama ahlus sunna. Babu. Ita kanta kalman biɗa ce fa. Ka nuna min yanda manzon Allah, yanda aka kira Sayyidina Abubakar da Sheikhul Islam ko Sayyidina Umar. Amma yau malamin ka sunansa Sheikhul Islam, in ba a faɗa masa ba fa za ka ji haushi fa. Ita kalman biɗa ce, ita ma ahlus sunnan biɗa ce, ita ma kalman salaf da salafiyan biɗa ce. To amma abin da ya fi bani takaici, kun san menene? Lokacin da mutum zai zo a lokaci guda yana ce kar abu Malik, ba da abu fahimtar Malik ba, shi mai kuskure ne, dai iya yin laifi, bai fahimci kaza ba ne. A lokaci guda kuma shi yake kira a zo a fahimci addini a nasa fahimta. Tsakaninka da Imam Malik sama da shekara 1400 ko 1300 da wani abu, kana ce a'a, wannan fahimtar Malik ne. Kai, akwai wanda na san shi a garin Bauchi, ya zo yana magana akan nau'o'in bidi'o'in da ba su da asali. Da ya zo kan kiran sallah na farko ranar Juma'a, sai ya ce a wannan ai bidi'an Usmanu ne. Yadda kuka je da na faɗa muku, wannan ai bidi'an Usmanu ne, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Usman, sai ka ce wani ɗansa. Saboda haka ba husuma ba ne, magana ne na karatu, magana ne na ilimi, ba magana ba ne na zagi da wabarundo da cin mutunci da hayaniya da tashanci da sharholiya akan titi. In wannan ne, kowa ma ya iya. Babu makarantar da ake zuwa a zauna a yi karatunta ko a yi darasinta. Saboda haka wannan kalmar na ahli sunna da ake siyasantar da ita ga matasa, ya kamata su je su ce mu dai a karanta mana daga ina aka fara samun sunan nan. Billahi azim la ilaha illa huwa, wannan suna ne da ake danganta shi ga jama'an sufaye. Wannan sunan na sufaye ne, wannan sunan na manya-manyan malaman musulunci ne, da wanda yanzu suke fada suke rigima akan su ahlus sunnan ne, tsakaninsu da wannan aqidan bu'udal mashriqi wal maghrib, tsakanin gabar da yamma ne, ko kusa ba su haɗu ba. Su aqidan su usulus salasa ne, su aqidan su salisu, wato aqidan su ne na kasa tauhidi kashi uku, wanda ya fara wannan Ibnu Taymiyya ne, Allah ya gafarta masa. Mu kuma aqidan mu aqida ne na asha'ira. Wannan aqidan asha'ira din shine yin tawilin sifofin Ubangiji wanda suke kawo rikitarwa, da kuma yin tafwidin sifofin da Shehu ka yi haƙuri.
Na me aka wai ka san kun sa ce wai Shehu ya ce Ibn Taymiyya Allah ya gafarta masa, sai na gurin sun kalle ni, ni ma ina faɗa. Kun gane, Allah ya gafarta masa. Eh, duk wanda ka ji an ce gafarta, Allah ya gafarta masa, an san dama me yayi ne sai sa ka ce ya gafarta masa. Haka ne, bayani zai zo ne.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
Allah ya gafarta masa.
So saboda haka yanzu a gurguje abin da zan tafi kai shine zan karanta mana asnaf na ahlus sunnah wal jama'a, sai na yi khitam insha Allah. Na'am, a'a, shine anan kawai, shine anan. Dole za mu takaita a haka saboda lokaci. Abin da zan karanta mana yanzu shine ahlus sunnati wal jama'a. Babban marubucin nan da ya san alfirak, wanda har a yanzu a ɓangaren abin da ya shafi ƙungiyoyi a musulunci ba a samu wanda ya rubutu kamar nasa ba, Abdul Qahir al-Baghdadi, ya kawo cikin Alfarqu bain al-firaq su wane ne ahlus sunna. Ya kawo Shaharastani, ya kawo cikin Almilal wan Nihal suwaye ahlus sunna. Nan kusa kusa Zuhurul Islam, malami mu'asir, ya kawo mana. Manya manyan malamai, kai har al-Imamu Zahabi a cikin Siyaru a Alamin Nubala ya kawo suwaye ahlus sunna, kuma mawa aka fara ce ahlus sunna Abul Hasan al-Ash'ari ne. Ba wani rikici ko runto, ka je ka hutar da kanka, ɗauki littafi ka karanta, ba abun husuma bane. To shine Abdul Qahir al-Baghdadi da yazo dai yi bayani akan asnafu ahli sunnati wal jama'a, sai ya ce ka duba Alfarqu bainal firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, tahqiq na Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid, maktaban Al-Asariya, wanda aka buga shi a 2004, shafi na 223, daga shafi na 220 zuwa shafi na 223. Ka je ka ɗauka idan wannan ne bugun naka, sai ka duba. Mu karanta tare. I'lamu as'adakumullah anna ahlas sunnati wal jama'a samaniyatu asnafin minan nas. Ku sani, Allah ya rabautar da mu da ku gabaki ɗaya, in ji Abdul Qahir. Ahlus sunnan nan da ake faɗa sunufi guda takwas ne.
Sinfun minhum ahatu ilman bi abwab at-tauhid wan nubuwa wa ahkam al-wa'd wal wa'id was sawab wal iqab wa sharatu al-ijtihad wal imamata waz za'amata وسلكوا في هذا النوع من العلم طرق الصفاتية من المتكلمين الذين تبرؤوا من التشبيه ومن بدع الرافضة والخوارج والجهمية والنجارية وصائر الأهواء الضالة. Yace ku sani, sinifi na farko su ne waɗanda suka kewaye abin da ya shafi ɓangaren tauhidi, abin da ya shafi ɓangaren ilahiyat da nubuwat da sam'iyyat, waɗanda suka duba. Na san ɗaliban ilimi idan na ce ilahiyat sun san abin da ya shafi babin sifofin Ubangiji ne da ayyukansa da abubuwansa. In an ce nubuwat, abin da ya shafi ɓangaren annabawa ne. Idan an ce sam'iyat, abin da ya shafi wasu ɓangare na wato alhashru da alwa'adu da alwa'idu da makamantansu. To su ne sinifi na farko wanda ba su shiga cikin ɓangaren mushabbiha da rafida da khawarij da jahamiya da najjariya da sauran waɗanda suke ahlul bida'i wal ahwa ba. Sinifi na farko kenan, abin da ya shafi ɓangaren tauhidi. Sinifi na biyu, minhum a'immatul fiqhi min fariqai ar-ra'yi wal hadis min allazina a'taqadu fi usul ad-din mazahib as-sifatiyya fi Allah wa fi sifatihi al-azaliyya wa tabarra'u min al-qadari wal i'tizal wa asbatu ru'yat Allah ta'ala bil absar min ghairi tashbih wala ta'til wa asbatu al-hashara min al-qubur ma'a isbati as-su'al fi al-qabri. Wa yadkhulu hadha al-jama'a ashabu مالك والشافعي والأوزاعي والثوري وأبو حنيفة وصائر الفقهاء الذين اعتقدوا في الأبواب الأقلية. Sunufi na biyu su ne a'immatul fiqhi, wannan shugabanninmu na fiqh din.
Ɓangare saboda
Bangare na biyu kenan ko? Bangare na biyu su ne abin da ya shafi a'immatul mazahib, wanda suka yi aiki wajen tantance fiqhu a addinin musulunci, kawo wa mutane abin da ya shafi shari'a da hukunce-hukunce daga mawarid na istinbadin hukunce-hukunce na shari'a wanda aka yarda da su. Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal da wasu ma wanda an ambaci nasu, amma wannan su ne wanda suka fi shahara, wanda su ɗin nan a abin da ya shafi ɓangaren sifofin Allah sun bi mazhaba na magabata, mazhaban salaf kenan, suna yin tafwidi kenan. Da kuma abin da ya shafi sifofin Allah na fil azal, shi ma sun tabbatar da waɗannan sifofin, kaman as-sam'u wal basaru, ba su kore kaman yadda Mu'tazila suka kore, suka ce ba za a ce akwai wani sifa qa'imun bi zatillahi ta'ala ba. Su ɗin kuma sun tabbatar da cewa ana ganin Allah ido da ido, min gairi tashbihin, ba tare da sifanta shi da shabbaha shi ba, wala ta'atil ko ta'atili a kore wani abu cikin sifofinsa ba. Kaga anan abin da ya shafi tabbatar da ganin Allah, ganin Allah a duniya sun jawwaza shi, sun ce ja'izi ne a ga Allah ido da ido a duniya, sai suka dogara, amma sun ce wannan a abin da ya shafi akalan ne, a halkance ne, a halkance ja'izi ne a ga Allah ido da ido, dangane da abin da ya zo a cikin Alkur'ani na Annabi Musa da ya ce rabbi arini anzuru ilai qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa taran. Suka ce idan dai Annabi Musa zai ce Allah ka nuna min kai na ganka, to ai jahilci ya koru ma annabawa. In dai kuma Annabi Musa zai san cewa ba a ganin Allah, bai san ba a ganin Allah ba, kuma shine annabin Allah, kuma ya tambayi Allah, to ai wannan kuma kaman an dangana mishi jahilci ne. Kaga jahilci ya koro. Sabila da haka Annabi Musa da ya ce yana son ya ga Allah, dama ana ganin sa ne. Kuma a gaba sai Allah ya ce lan tarani, bai ce la'ura ba, ba za ka gani ba, kai din ne ba za ka gani ba. Ba ga Annabi Muhammad ya ga Allah ba, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu suwa hadha wara'a wara'i. Ya ga Allah ido da ido, da idansa na fiskansa da suran jikinsa, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ahlan wa sahlan Shehu Hadi, kakakin faida. Na'am, to sun tabbatar da wannan. Sannan sun tabbatar da abin da ya shafi abubuwan da ya shafi sam'iyat, wato abubuwan da jinsu aka yi imani da su, kamar misali alhashru, kamar misali zaman kabari da tambayan kabari da makamantansu. Sai wato ɓangare na uku, as-sinfus salis, Minhum alladhina ahatu ilman bi turuq al-akhbari was sunani al-ma'surati an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa mayyazu bayna as-sahihi was saqim minha wa arafu asbab al-jarh wat ta'dil wa lam yakhlitu ilmahum bidhalika ash-shay' min al-bida'i min bida'i ahli al-ahwa'i ad-dalla. Nan ma ya ce sinifi na uku su ne malaman hadisi wanda suka kewaye sanin turuq na rijalul hadis da abubuwan da ya zama ma'asur daga manzan Allah da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bambance tsakanin ingantacce da wanda ba ingantacce ba, suka san hanyoyin jarhi da ta'adili, kuma ba su cuɗanya iliminsu da wani abu daga cikin bid'o'in ahlud dalal ba. Su ne waɗannan ashabu sunan ɗin, ashabu sihah ɗin, sahihul Bukhari, sahihu Muslim, da sunani Tirmizi, sunanu Abi Dawud, sunanin Nisa'i, sunan waɗannan dai su ne ake magana a kansu a nan. Su ne sunufi na uku. Sunufi na farko malaman tauhidi, Abul Hasan al-Ash'ari da makamantansu. Sunufi na biyu malaman fiqhu, a imma su Imamu Malik. Sunufi na uku kuma malaman me? Malaman hadisi, malaman jarhi da ta'adili, su ne sunufi na uku. Sai sunufi na huɗu, as-sinfur rabi', ɓangare na biyar, qaumun ahatu ilman بأكثر أبواب الأدب والنحو والتصريف وجروا على سمت أئمة اللغة كالخليل بن أحمد الفراهيدي وأبي عمرو بن العلاء وسيبويه والفراء والأكفش والأصمعي والمازني وأبي عبيدة وصائر أئمة النحو من الكوفيين والبصريين. نبي سوني na huɗu su ne mutane masana lugha da fiqh wanda suka yi aiki dai tukurin nan, irin su Khalil bin Ahmad al-Farahidi da Sibawaihi da Asma'i, wanda suka yi aikin hada lugha na Larabci, suka bi ƙauyuka da makamantansu. Wannan su ne sunufi na huɗu cikin ahlus sunnati wal jama'a. He sunufi na biyar, allazina ahatu ilman bi wujuhi قراءة القرآن وبوجوه تفسير آيات القرآن وتأويلها على وفق مذاهب أهل السنة دون تأويلات أهل الأهواء الضالة. Nan ma su ne waɗanda suka kewaye sanin hanyoyi na ƙira'an ƙur'ani, ƙura'u kenan. Wannan ƙira'at ɗin nan da ake karantawa, Imamu Nafi daga Warshu, Imamu Hafs da Ibnu Kasir da Abu Amr da dukkaninsu dai gabaki ɗayansu dai ko Hamza Alkisai, dukansu gaba ɗaya. Waɗannan su ma sunufi ne na ahlus sunna a mataki na biyar, abin da ya shafi ɓangaren ƙurra. Sai kuma sunufi na shida, ma'ana ɓangare na shida, minhum الزهاد الصوفية الذين أبصروا فأبصروا واختبروا فاعتبروا وردوا بالمقدور وقنعوا بالميسور وعلموا أن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك عنه مسؤولة عن الخير والشر ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. كنجي صوفاye masu gudun duniya, su Shehu Tijjani, su Shehu Abdulkadiri, su Abul Hasan Ashazali, su Ahmadu Rufa'i, waɗannan shehunan namu su ne sunufi na shida a matakin ahlus sunna. Su suka kula da ɓangaren kiyaye imanin mutane da kiyaye wato asirin alaƙan mutane da Allah, da nuna wa mutane duniya mayaudariya ce, da nuna wa mutane su kula da Ubangiji a halin muraƙaba da mushahada, ma'ana su zama cikin muraƙaba da mushahada, sun san cewa da ji da gani da magana da duk motsi Allah yana gani, Allah yana ji, kuma Allah zai sakamako a kai. Wannan su ne sinifi na shida. Kun da ji mu ba mu dai wannan kakale da sunan mu ce mu ne, mu ne, mu ne, ba mu yi. Amma kuma a rubuce an ce muna ciki, a rubuce an ce shehunanmu ne a gaba, a rubuce an ce mazhabanmu a aƙida ita ce farko, a rubuce an ce mazhabanmu a tasawuf, mazhabanmu a abin da ya shafi alaƙan bawa da Ubangiji tana cikin wannan tafiyan. Amma mu da ke ba mu shiga babin tazkiya ba, kullum abin da ake koya mana a mujahadatun nafsi shine ka kore ma kanka fada'il domin ka cancanci fada'il din. Ba mu kwanza ga kanmu mu ce mu ne ahlus sunna, amma sunan na magabatanmu ne, kuma muna son mu zamo akan darbin su insha Allah, muna kan darbin su insha Allah. Saboda haka sufayen nan, ka ji shi kansa Abdulkahir da ya zo zai yi bayani a kansu, ka ji wasu ibarat ɗin da ya yi amfani da su, sabila da wato layi ne da ana taɓawa kawai, ita kanta kalimat za ta yi wasa wajen ta nuna mazajen gurin, rumuz ne kawai, ishara ake yi domin a san su. Allazina absaru Allazina aqsaru absaru fa aqsaru واختبروا فاعتبروا waradau bil maqduri wa qana'u bil maisur.
Aqsaru. Absaru fa
To Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunna na gaskiya. Na bakwai, na kusa da ƙarshe, qaumun murabitun, yani murabituna fi suguril muslimina fi wujuhil kafara, wanda suka zamanto sun tsaya a idan kafiran duniya, sun hana musu rawan gaban hantsi, wanda suka zama murabitin. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah, wanda suke tare ma musulmai dukan kafiran duniya. To suna cikin su, wanda su ne wanda Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayan a kansu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wasinfu samin al-akhir, wanda shine na ƙarshe, ammatu buldan allati ghalaba fiha sha'airu ahli sunnah duna ammati albiqa allati zahara fiha shi'aru ahli al-ahwa'i ad-dalla. Sauran duk garuruwa, duk garin da ake tsaye akan kwaikwayon manzan Allah, banda garuruwan da aka riƙe abubuwan da ya shafi bid'a da kuma raya abubuwan da ya shafi bid'a. To a nan da ka gane cewa duk ɗaya daga cikin waɗannan sinifi guda takwas ɗin gaba ɗaya, idan ka kalli wani kace mishi mubtadi'i, to kai makaryaci ne, azzalimi ne, shaitani ne, makaryaci ne. In ka kalli sufi kace mishi mubtadi', kace mishi ba Ahlus sunna ba, na'am, sufi zai iya zamowa mubtadi, zai iya zamowa dukkan mu mubtadi, kowa ma. Menene mubtadi? Mutum zai iya yin laifi amma bai shafi asalinsa ba. Zai iya yin laifi bai shafi asalinsa ba. Yanzu misali, ni idan na yi laifi aka hukunta Tijjaniya da laifina, an yi adalci ma Tijjaniya? Idan musulmi ya yi laifi aka hukunta musulunci da laifinsa, an yi adalci wa musulunci? Saboda haka wannan sunufi guda takwas ɗin su ne tsantsagaryen ahli sunnati wal jama'a. A lokacin ma a Shehu Ibnu Taimiyya ba a ma yi burbushin aihuwan kakansa ma ba a yi kusa ba ma. Ba shi ya fara zuwa da kalman ahli sunna ba, ku ji tsoron Allah. Ba shi ya fara tasmiyan wasu jama'a da ahli sunna ba. Kuma shi ma Ibnu Taimiyya za a ambace shi da Ahlus sunna in yayi intima'i da ɗaya daga cikin waɗannan guda takwas ɗin. In bai yi intima'i ba, baya cikin su. Don haka sai a je a duba a gani, in yayi intima'i to shikenan, ga mazajen fagen faman nan.
Kawai kai dai ka tabbatar a ce musu za ka yi, ka tabbatar da abin da karatu ya tabbatar, ba ruwanka kai.
A'a. A'a, abin da na sani dai na tabbatar.
A shine ma'ana ka tabbatar da abin da karatu ya tabbatar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai tabbatar, kai ba ruwanka.
Abinda karatu ya tabbatar shine abinda muka karanta. Waɗannan asnafus samaniya ɗin, sauran kwaji daga bakin Sheikh Abdul Fatih, kwaji daga bakin Sheikh Abdul Fatih. To a taƙaice karatunmu ya zo ƙarshe. Kusan abin da zan rufe da shi, wanda shine khatima miskul kitam, ya kamata mu bambance tsakanin Ahlus sunnati wal jama'a tsarkakakke da Ahlus sunnati wal jama'a da ma'anan ƙungiya. Akwai Ahlus sunnati wal jama'a wanda ƙungiya ce a yanzu, firka ce, ƙungiya ce mai zaman kanta. Abin da ake nufi da ƙungiya shine wanda duk abin da ta zo da shi idan ba a kai kake ba to ba ta tare da kai. Duk abin da ta fahimta wanda in kai baka fahimta ba, ba ta tare da kai. Wannan shine ake nufi da ƙungiya. Shine ainihin kungiyan da muka ji Allah yana mana doka akan ta, ita ce ƙungiya. To a zamanin nan akwai wanda su ba su kan wannan manahij din, amma suna kiran kansu da Ahlus sunna. To Ahlus sunna ce ta firqa, sun ambaci kansu ne da sunan, amma ba su cikin sunufin. Dan yanda za mu gane wanda ya dace da sunan da kuma wanda bai dace da sunan ba, akwai hanyoyi da yawa, amma zan ambace su daga cikinsu. Na farko, tanzihullahi an sifatil hawadis, tsarkake Allah daga sifofin halittu. In dai mutum baya tanzihullahi, yana ce maka Allah na sama, Allah na zaune akan al'arshi, Allah yana sakowa sulusin ƙarshe na dare, Allah yana zuwa, Allah Ubangiji yana dariya, yana faɗan wannan abin garan gatsau, bai koma ya duba mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a wajen tafwidi ko ta'wili ba, to wannan ba Ahlus sunna ba ne, wannan mujassimi ne. Bil haqqi ka faɗi zalika, ka maimaita. Na biyu, iltizamul jama'a. Duk wanda ba dai lizimci jama'a ba, zai ware, ya zo ya samu jama'a suna kan wani fahimta mai kyau, in ya zo ya fasa su, ya zo da abin da zai raba kansu, to wannan ba Ahlus sunna ba ne. Yanzu misali, nan Najeriya muna mazhaban Imam Malik, ina kotunan mu gaba ɗaya da mazhaban Imam Malik take alƙalanci, kuma an yadda mazhaban Imam Malik ɗaya ne daga cikin mazhabobi na Ahlus sunna, ita ce ma mazhaba mafi kyau cikin mazahib gaba ɗaya, ko?
To duk wanda ya zo da wata fatawa da ta saba da fatawan Imamu Malik, yake ƙoƙarin ya ƙaƙaba shi ga al'umma bayan al'umma suna kan fatawan Imamu Malik, to wannan ba ahli sunna ba ne, wannan ɗan ƙungiya ne, shaiɗan ne. Kamar yadda kwanan nan na ga wani bawan Allah ya fito yana cewa wai idan mutum ya yi jima'i da Ramadana babu, ba azumi 60 ba ne a kansa, wai azumi ɗaya ne a kansa.
In ya ci abinci ba Sai dai in jima'i ne.
In ya ci abinci ne ko? Eh, sai dai in jima'i ne ko? In ya ci abinci. Wanda wannan kaga in ya ci abinci shine babu ma kafara, ba zai biya ba, ba zai biya ba. La ilaha illallah.
Ai ina ga banda kafara har qada'i ma ya ce saboda
Har qada'i ma ya ce babu. To kaga wannan, ko da a ce akwai wasu mazhaban da suka fahimci wannan, wannan dai ta'annuti ne ma al'umman manzan Allah, sangartar da mutane ne, halakar da mutane ne, raba kan al'umman manzan Allah ne. Ka zo ka samu masallacin anguwa ana jiyar da sallah, sai ka zo da wani usulubi ka ce a'a, kar a jiyar. Wannan raba kan mutane ne. Masallacin Makka da Madina ma ana jiyarwa. Duk abin da kaga mutane a kai na asali, wanda wannan yana cikin mazhabobi na ahlus sunnati wal jama'a, to baka da ikon ka zo ka raba mutane akai. Shi yasa ƙasar Morocco sun huta, su koman su na malikiya ne, babu wani dan duniyan da ya isa ya zo musu da wani abu na wata mazhaba. Su hatta Qur'ani warshi ne ake karantawa a can, saboda a zauna lafiya kawai. Saboda haka iltizamul jama'a, duk wanda zai raba kan jama'a, ya zagi jama'a, ya yi rashin kunya wa magabata, in ya zo ya ce maka shi ni ba salafe ne, ina kan mazhaba ne na salafiyya. Idan ka bi shi kana son ka san me yake nufi da salafiya, yana nufin yana kan mazhaban magabata ne, sai ka ga ba magabata ba ne, wani mutum ne ya ɗauka ya mayar da shi salafiya gaba ɗaya. Kuma mutumin ma za ka samu baya ma ɗabakan su Imamu Malik kwata-kwata. Zai iya ƙaryata Imamu Malik a kansa, zai iya ƙaryata Imamu Shafi'i a kansa, zai iya ƙaryata Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan shaksiyan ita kaɗai ita ce salafiya. Ma haza, wannan wani irin ƙarya ne, wannan wani irin coge ne, wannan wani irin kuce ne ma addinin Allah ta'ala. Saboda haka iltizamul jama'a, sannan kuma nisantan takfir shine ɗabi'an ahlus sunna. Ahlus sunna baya kafirta musulmi. Duk wanda yake kafirta musulmi to ba ahlus sunna ba ne, mubtadi'i ne. Duk wanda yake kafirta musulmi ba khawarije ne, su ne suke da wannan sifa. Duk wanda yake kafirta musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi din in dai wancan ba kafiri ba ne, shine kafiri. Kuma da abin da ya danganci kafirta musulmi din, kamar ka ce wa mutum dan bidi'a, me ma'anan dan bidi'a? Dan bidi'an nan fa wani kalma ne muradifu takfir a mafhumin wasu. In sun ce maka dan bidi'a kawai suna nufin kai shikenan kawai.
Ana jiran lokaci.
Ana jiran lokaci ne yayi, kai ma din baka cikin milla. Da Allah mu kiyaye. Sai kuma wato girmama magabata ga baki ɗayansu. Baran zaɓi wani bar wani ba. Duk magabata gaba ɗaya in girmama su, duk sahabbai gaba ɗaya. Sahabbai ina duka na manzan Allah ne, to ba dan zaɓi wani da wani na bar wani da wani ba, gaba ɗaya radiyallahu anhum wa radu anhum wa anna yakhtu ilaihim khata'u, dukan su Allah ya yarda da su. An gane? Idan tabi'ai ne duka su Imamu Malik ba dan zargi ɗaya na bar ɗaya ba, dukan su ina son su ko ina kan mazhaban wani. A'a, idan magabata ne dukan su muna son su gabaki ɗaya. To wannan shine alama na ahlus sunna. Amma duk wanda ya saba wannan, to sabawan yana nufin cewa shi ba ahlus sunnati wal jama'a ba ne. Muna roƙon Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure, hakika binciken ya zo wato a lokacin da ana cikin uzuri, kuma ba a yi zurfi wajen binciken abin da za a kawo mutane ba. Amma na tabbata insha Allahu manya-manyan malamai da da su yi ta'aliki, na san da su bayar da abin da na san za a samu guziri, kuma insha Allahu mu warkar da zukatan waɗanda suke neman su ji hujjoji masu ƙarfi. Muna roƙon Allah, Allah ya haɗa kan al'umman Annabi Muhammad. Allah ya haɗa kan al'umman Annabi Muhammad. Allah ya haɗa kan al'umman Annabi Muhammad. Allah ya tausaya mana albarkan manzan Allah. Allah ka dube mu dan manzan Allah. Abinda ake yi na su'ul adabi ga manzan Allah, ya Allah, wallahi ban da mu, wallahi babu mu, wallahi mun barranta. Allah ka sani, ka sani annabi ya fi mana komai. Allah, Allah ka san abun annabi muke neman duk abin da kake bayarwa. To ya Allah, ya Ubangiji, kar ka haramta mana. Allahumma la taj'alna minal mahrumin. Allahumma la taj'alna minal mahrumin.
Allahumma la taj'alna minal mahrumin. Allah ka bar mu a inuwan manzan Allah da'iman dawaman, mu ci gaba da ɗasashen inuwan manzan Allah, mu rayu da shi, mu tashi da shi. Ranar alkiyama ya ce ina wane na, ina wane na, ina wane na, ku zo mu tafi aljanna.
Na Abul Fati na ina ne sai
To Allah Ubangiji, kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.